To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. Ni na dai naku Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuka sani. A bayan Allah, wayanda kuke turo da saƙonninku zuwa ga wannan yaro Ramadan. To, alhamdulillahi, a yau ma gashi za mu karanto wannan saƙonni da kuka ba wa wannan yaro. Da farko akwai wani bawan Allah mai suna Muhammadu Nijar, mazaunin Benin. Wannan bawan Allah, Ramadan yana ƙaunar ka, ya ce a baka naira ɗaya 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 naira 50,000. Ya ce a baka naira 50,000. Ya ce a TikTok ma wani zuban yana bin ka, amma ka ƙi ɗaukarsa. Kullum yana so ka ɗauke shi wai don ya ga abu nan, amma baka ɗauke shi ba. A sannan akwai Mutari Kukar Gandu Zamfara, shi ma ya ce a baka naira 3,000. Sannan akwai Ɗan Lami Libya, shi ma ya ce a baka naira 2,000. Sannan akwai Sa'idu Abdullahi, ya ce a baka 1,000. Sannan akwai Amina da Sa'ida, su ma 'ya'yansa ne, suka ce su ma a ba da saƙonsu a bawa Ramadan naira 1,000. Shi wannan Sa'idu Abdullahi, 'ya'yansa ne wa'annan Amina da Sa'ida, suka ce a bawa Ramadan naira 1,000. To Ramadan, wa'annan bayan Allah, me zaka ce musu da wannan sako da suka baka?
Gaskiya ne, to ba abin da na ce musu, ina yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da yake ba yake buɗa musu har suke taimaka mana, kuma muna jin daɗi da irin bibiyar wasanninmu da suke yi. Ba abin da zan ce musu, ina musu fata alkhairi da kyawun. To na gode, na gode, Allah ya saka alkhairi, Allah Ubangiji ya biya su da gidan aljanna, Allah ya raba su da iyayensu, Allah ya raba su da tsofaffi lafiya. Mun gode, Allah ya saka alkhairi. Muna ganin saƙonni yana zuwa insha Allah, kuma Allah ya za mu ci gaba da nishaɗar da su kamar yadda suke jin daɗi ya suke mana kyauta, za mu ci gaba da musu abin da suke so insha Allah.
To Muhammadu ɗan Nijar mazaunin Benin, ga sakonka ya zo hannun Ramadan. Ramadan ya ce ka yi haƙuri, wallahi bai ganka ba ne a TikTok ɗin ko Ramadan?
Eh wallahi bai ganni ba, ban gan shi wallahi. Kuma yana abubuwa ne sai a hankula. Ina shan comment comment da yawa daga wajen mutane. Sosai rasa ma wanda zan yi wa reply wallahi Allah. Amma dai ina ganin sakonnin mutane a comment comment da addu'a da suke mun, dai ina jin daɗi sosai. Babu nan ce musu, ina musu fata alkai da kyawun zato. Na gode, na gode, Allah ya saka alkai.
To bayan Allah, wanda kuka turo da wannan sako, Ramadan ya ce ya gode, Allah saka da alkhairi da wannan sako da kuka turo. Alhamdulillah, yanzu inda kuka ji mu da Ramadan kenan. Ramadan, a ƙarshe yanzu final kake jira.
Bayan nake jira.
Final da kake jira, amma an ce a cikin wa'annan mutum biyu da suke ta gumurzuwa, wai wa ka fi so ya fito kai finals?
Ni duk wanda Allah ya bani mai kyau ne. Duk wanda
To wane ne dama dama?
Ai duk wanda Allah ya bani dama dama ne.
Eh, dama dama ne?
Dama dama ne, duk wanda Allah ya bani dama dama.
To ne ya dan fi tauri kuma kai ke?
Ash, ai duk ba wani mai tauri cikin su.
A duba yar magen?
A wa yake da yan mage?
To ga fa sarki.
Wai a ce kamar dan yan mage wai mai lokaci ya kasa bige garkuwacin da su kwana biyu suna nan bar garkuwacin da ya kasa bige garkuwa. Wai kuma a haka shi dan tashe ne fa, lokaci yake, yana ɗaya daga cikin masu lokaci fa. Shi wancan tsohon ɗan dambe ne ya kasa bige tsohon ɗan dambe. Ha ba ina.
A to Ramadan, kana ganin kada ba za ka wannan tsawon ba?
Gaskiya na imani da Allah, in ni ne ko a bige ni ko in bige, ba za a kai wannan lokacin ba wallahi.
Sai da Aisha ta kare.
Sai da aije ta ƙare, mai rabon baɗi ya gani.
To, masu kallon mu, kun ji Ramadan kamar yadda ya faɗa. To masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, kamar yadda nake gaya muku. Duk wanda zai turo da sako, kamar yadda nake gaya muku, zai turo a ba yaran nan 070 44 92 59 83, lamba ta kenan. Sanata Faruku Maciya ya ce a baki naira 1,000. Me zaki cewa Faruku Maciya?
To Malam Faruku Maciya, na gode, na gode, na ga sako, alsaka da alkhairi, Allah ya kawo dubu abin da ka bani.
To sanata ta yi godiya Faruku Maciya da sako da ka bata, ta ce ta gode, ta gode. Duk dai da sanata ta wa gashi take sha, wahala take sha a wannan gidan.
Ni ba wani wahala wallahi, in Allah ya yarda rabona ne wannan damban insha Allah.
To shikenan sanata, ba matsala. To masu kallon mu dai da sauraron mu a wannan lokaci, gani ga Alasan. Alasan, akwai bayan Allah dai mutanen ku wanda suke turo muku da saƙonni, wanda suke ce a baku. Akwai bawan Allah mai suna Ɗanlami Libya, ya ce a ba Alasan naira 2,000. Sannan akwai Musa na Garba maganin babban sa, in dai babban sa ne yana maganin sa, wato Musa na Garba maganin babban sa, shi ma ya ce a baka naira 2,000.
Me za ka ce wa Musa na Garba da shi da Ɗan Lami da suke maka wannan sako?
Gaskiya ne, ba abin da zan ce dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karo arziki, Allah ya bar ƙauna. Muna godiya sosai da wanda ya bamu da mai bamu, don mun gode, Allah ya saka da alkhairi, don mun gode, muna godiya.
To ga dai coach wato Roget, wanda tare suke da Alasan a wannan guri. Coach Roget, supporter na ƙasa suna ganin irin ƙoƙarin da kuke yi, wanda kuke wa koya wa yaran Jamawa dambe, wanda har Allah ya sa gashi a Ramadan ya fito final da irin ƙoƙarin da kuke. Gashi suna ɗan tuturo da yaran nan kuɗi. Wanne godiya za ka yi musu?
Gaskiya ba abin da zan ce sai dai alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wataala da wannan ƙauna da ake nuna ma Jamus gabaki ɗaya. A kowane lokaci suna matuƙar farin ciki da wannan taimako da ake yi. Kuma mu makaran kanmu da muke kwaca-kwacai muna farin ciki da abubuwan da ake aikowa da shi. Sai dai mu ce Allah ya ƙara arziki, Ubangiji Allah ya ba da abin da ake nema duniya da lahira. Kuma muna nan muna ba da gudunmawa a kansu. Bijahi Rasulullahi, wannan abu kamar an yi shi an ƙare. Allah ya sa da za mu ci gaba da ba da gudunmawa.
To masu kallon mu, a kun ji yaran nan, coach kwata-kwatai da suke koya yaran ku dambe, shi ma yana godiya da abin da kuke yi. To kyautar kwata-kwatai su ma suna nan suna jiran ku supporter. Insha Allah rabi in kun turo su ma za mu ba su. Muna muku fatan alkhairi kamar yadda kuka sani. To masu kallon mu dai, kamar yadda kuka saba ko da yaushe, gani ga Bagon Mai Maciji. Bagon Mai Maciji, akwai Yusuf Kwalara, wanda Yusuf Kwalara ya ce a baka ₦1,500. Me za ka ce wa Yusuf Kwalara da wannan sako da ya ma?
Yusuf Kwalara, ina ma godiya, Allah ya ƙara arziki, ina godiya. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙaro za su samu. Godiyar da zan yi kenan.
To a Bago Mai Maciji, ga yara nan sun taso, kuma gashi ku kun ci zamaninku. Wai ya maganar ritaya fa?
Allah da a cikin lokacin nan Allah da za mu yi ritaya, Allah da zan yi ritaya a cikin lokacin nan.
Kai ma kana sa ran yin ritaya?
Ina sa.
To idan kai ritaya, akwai wata 'yan sana'a da ake tabawa koya?
Akwai wata 'yar sana'a da zan ci gaban Allah da zan nema sana'a da zan.
Kamar wacce? Ko baka neman jari?
A ina neman jari mana.
Kana neman jari? Kamar na nawa?
Kamar jarin irin dubu
5,000 ko 10?
100,000.
To me za ka siyar an baka 100,000?
100,000 zai akwai kayan da zan dinga siyowa.
A'a, kamar me, wace sana'a ka taba jarrabawa?
Kayan gwanjo ne haka.
Ka taba yin harkar kayan?
Na taɓa yin.
Yanzu aka baka 100,000 za ka haƙura ka daina don baka kama sana'a?
Zan haƙura in Allah ya.
To masoya, kun ji ni da saiwa. In dai Allah ya sa samu 100,000, zai dan takaita ya je kama sana'a shi ma kamar yadda kuka sani. Ma saurare, ku ci gaba da biyo mu, ni ne naku Musbahu Kano Yaro. Ina cewa duk wanda zai turo da sako a lamba 070 44 92 59 83, insha Allah rabbi. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, ga ni ga wato saiwa shagon Abata Mai. Shagon Abata Mai, akwai wani bawan Allah Yusuf Kwalara wanda ya ce a baka ₦5,000. Me za ka ce wa Yusuf Kwalara?
Na gode wa Allah, alhamdulillah. Na gode ma Yusuf. Godiya nake, Ubangiji Allah ƙaro buɗi, Allah ƙara arziki. Abin da ake nema kuma Ubangiji Allah ba Yusuf. Na gode.
Shagon Abata Mai, wadewa suna cewa yanzu ya kamata a ce kun kwanta kun yi ritaya, amma yanzu gashi an gana dama da ku. Yaya, akwai lokacin ritaya ko kuma dai?
Akwai lokaci ma, ai komai ka gani nufin Allah ne. Muna nan in Allah da a wannan 'yan tsakanin, in Allah da ritayan ma za a yi.
Za a yi.
Za a yi in Allah.
To Amma an ga da ƙarfin ka har yanzu ba a jikinka.
To ai ba mazan faɗa, ina mazan faɗa?
To me yasa ba za ka hau kan yaran ba?
To yaran ne yau wannan yana baka, zai zo ya ce masa ina wuni, masa ina wuni. To kuma kaga yaro yana baka girma, bai kamata a ce ka kama shi ba. Amma kai ka san yaƙi ko da wa ko da baranwa. Amma to sakamakon mutuncin da yara suke bamu, ba yanda za a yi ka kama yaro kai dan da shi.
To a shago Abata Mai ya ce ya gode Kwalara da wannan sako da kai masa, ya ji daɗi. To masu kallon mu da sauraron mu, gani ga saiwa wato shagon Abata Mai. Saiwa shagon Abata Mai, dan matso gaba kaɗan da kujeras ɗin. Shagon Abata Mai, akwai wani bawan Allah ya ce wato Yusuf Kwalara, wanda Yusuf Kwalara Yusuf Kwalara ya ce a bawa Shagon Abata mai ₦5,000. In ji Yusuf Kwalara, me za ka ce wa Yusuf Kwalara da wannan kyauta da yima? Ina zuwa. Ina zuwa, bari an gyara sai mu canja.
Shi ya ce Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, ya ce ya ga ka faɗi. Ya ce amma abin da ka mai ɗaya ne, ya ce ka daina sa wasa a cikin wasa. In ji Muhammad Nijar mazauni Beni, ya ce a gaya maka ka daina wasa cikin wasa, su fa an buge ku suna jin ciwo. Amma ku zo ku ƙi da hankali akan neman abincinku. Ya ce a gaya maka daga yau sai yau baya son ka sake wasa, ce ga ₦20,000 ka sha ruwa. Yawwa, ya ce kuma kar ka damu, amma kana sa wasa. To kana sa wasa, ya ce kuma kula da kanka.
Eh, gashi nan.
Sannan
Gashi nan ya to su.
A da gida hannunka. Muhammad, shi ne Muhammad Nijar.
Ramadan.
Wazo mazauni Benin. Ya ce Ramadan Garba Ramadan ya ce a baka ₦50,000. Ya ce ka sha ruwa. Ya ce ka ci gaba da aiki yadda ka ce wani suna kuma suna nan suna baka. Ranar da Allah ya sa ya suka ce aka baka, bai girma gwamnan jihar Kano ya baka wannan kofin da miliyan 1, ya ce to da sai kasance zai kara maka wani abu wanda za ka kara sha ruwa. Ya ce kuma Alasan da ya koyi da kai ya bar inda ka taka kafa ya taka ya daina tsalle-tsalle, ya ji Muhammad Nijar. Kuɗi da mun sun shiga hannunka ko an baka su yanzu, kai kuma ka sake mana irin wannan Usmanu. Shi kuma duniya na abu an lahira sai an zo. Ka ja ka ja kan da kuke ka ɗauka mai kuɗi, ka sake mana irin wannan. Yawwa, to. Godiya Muhammad. Daban-daban sun kai nawa?
Eh, wanda suka bayar sun kai mutum huɗu.
Sun kai nawa kuɗin?
Eh, ina ji 7,000 ne.
To akwai mutum da zai ba da ₦7,000 suka ce a bawa Ramadan Garba. Eh, amma su ma Usmanu ya miƙa masa. To ka gani. Da haka muna kuma sanarwa yanzu idan kallo kudu da arewa da gurmada. Ina yar mage? Ina yar mage? Jiya da yar mage da Garkuwar Cindo. Na farko gurmaɗoni su suka fara neman da Allah a ɗan ƙara ɗaga musu babban nan ya kai Alhamis. Dan na ce a'a. Na ce a'a. Sannan sai suka haɗo kansu gaba ɗayansu suka zo suka ce a ɗaga musu damben nan zuwa Alhamis. Sai ce su rubuta, ga takarda nan sun rubuto sun sa hannu a ɗaga musu gobe, kuma daga goben nan ba wani magana ɗaga. Sannan za mu rage layi gobe. Gobe za mu rage layi. Idan muka rage layi gobe, za mu sa turmi uku, za mu yi minti ɗaya su uku. Ko an samu kori a turmin farko, sai an ci gaba da dambe minti uku uku nan su uku ta yi, sannan a riƙa koyi a ba da kisa. Muna son gobe ta ƙare. Sannan idan bata ƙare ba ma, za mu je extra time minti 2, za mu sake zuwa extra time minti 2, har sai mun turmi shida. Sannan bata ƙare ba, duk selection ɗin za mu ɗauko, sai mun ɗauko shi wanda dole ne gobe wani zai bar wani zai haƙura ya wani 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 ya wuce. Wanda jama'a su yi haƙuri cewa kuma ya rabo ne wannan jayayyar da ake yi ta duniya haka take, shi ne wasan. Don haka gobe idan Allah ya kai mu, dole wani zai rasa, wani zai samu, wanda kuma ya rasa ya yi haƙuri, ba rabonsa ba ne ba. Da haka muna mutane fatan alkhairi, kuma mu sani cewa nan jihar Kano kowa duk duniya ana kallon mu, kuma ana lura da abin da muke yi. Ba inda ake lura da damben gargajiya wanda ya wuce jihar Kano. Muna ba wa kowa haƙuri, da Allah mu mai da wukan mu, mu sa zuciyar mu yi haƙuri. Wasa ne ba faɗa ba ne. Wanda Allah zai yi zai yi, wanda Allah ba zai. Wata rana ma waɗansu ne ba mu ne ba, wata rana sai dai muna gida mu ba da tarihi. Da Allah mu yi haƙuri, eh, mu zauna lafiya.
Zaman lafiya da kwanciyar hankali. Da haka muna mutane fatan alkhairi. Da ga dan baki shi ma ya tafi neman malamai, shi ma na ga ko cindo an ce ma an gan shi a hanyar Kaduna har ya dawo. To kowa je neman malaman nasa ya dawo. Muna nan muna jira idan Allah ya kai mu, muna muku fatan alkhairi.